Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana Pioneers, Darians, Kryptonians masu ɗimbin albarka. Ina mana barka da wannan lokaci, ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri baki ɗayanmu. Allah nake roƙo ya datar da mu, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Waɗanda ba su da lafiya a gida suke ko a asibiti, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, wannan yanayi da muka tsinci kai a cikin wannan ƙasa, ya Allah, damuwoyin da suke damun mu, ya Allah, rashin tsaro, rashin aminci, ya Allah ka ji ƙanmu, ya Allah ka tausaya, Allah ka ɗauke mana. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, ina tafa da voice ina mai taken rikicin kuɗi. A cikin rikicin kuɗi akwai topic wanda yake zuwa da zamani. ‘Yan uwa, zamani riga ne. Dukkan yanda ya zo ya tadda kai, yana da kyau ka sa. Bahaushe ya ce in kana da jikin ado, ko algarara ka ɗinka za ta maka kyau. Amma duk lokacin da ka ga mace da hula, to kayan aro ne, a'a, kallabi ne nata. Duk yanda za ka tafi da dagewar rayuwa, duk yanda za ka so abubuwa mabambanta, yana da kyau ka dinga kallon zagayenka. Shin me kake ce ma Allah? Ka sani a rayuwa akwai jarabawa. Alhamdulillah. Allah na gode ma da yanayin da na tsinci kaina. Ya Allah, gare ka nake neman mafita. Allah, kai ne za ka fitar da ni. Kana cikin wadata? Alhamdulillah. Allah na gode da ni'imar da ka mun, kuma ka ce in na gode za ka ƙara min. Allah ne, wallahi zai maka. Abin da yawa daga cikin mutane muka kasa fahimta, kaɗaita Allah. Ka yarda ne 100%, kar kai tantama. Mun shiga wani yanayi a wannan ƙasan shekara 20, 30, 40, zamani ne. Gani kake har yanzu bai shuɗe ba ko? Zai tafi, lokacin tafiyan shi ya kusa. Amma ka sani, duk lokacin da zamani ya riske ka, kar kai taurin kai. Duk lokacin da zamani ya riske ka, kar ka jahilci kanka. Duk lokacin da zamani ya riske ka, ka shirya zama da shi. Saboda ko ka je ko kar ka je, ya riga ya taho. Me ka fahimta a cikin zamanin nan? Abubuwa mabambanta. Amma kafin ka riske zamani, ya kamata ka waiga baya kaɗan, saboda tarihi zai buɗe maka ƙwaƙwalwa. Wane yanayi ake ciki tun a baya? Ka sani cewa kuɗi yana da rikici, maɗuɗin rikici a tattare da shi. Yana haifar da abin da baka taɓa tsammani ba. Kuma duk lokacin da mutum yake da ƙarfin jali, to yana da hujja, sai ka ga ya zama sarki. Masu iya magana suka ce talaka bawan wa sarki. Ashe shi sarkin mai arziki ne, ko da kuwa shi bawan sarkin ya fi sarkin kuɗi. A'a, ka san menene? Iko, wannan hujja da ya riƙa ta me, ta kujera, ta ina, ta kan karagar mulkinsa. To zamani zai taho da lokacin da ɗan talaka zai samu hujja. Zamani zai zo lokacin da waɗanda ake kallon ba komai ba ne za su zama. Zamanin zai zo lokacin da kowa zai hamdala ya gode ma Allah, ya tuna irin ƙunci da ya baro a baya. To kakkai butulci ɗan uwana, sai ka ƙara komawa tarihin bayan, sai ka tuna me ka baro, to menene a gabanka. Duk yanda ka kai da wadata, sai ka ga akwai wanda yake gabanka, kazalika talauci. Duk lokacin da ka tsinci kanka a cikin yanayi na rashin gane ilimi, in ka ga wani sai ka fashe da kuka, sai kai ma Allah godiya. Duk lokacin da ka ga kana ɗangashi, sai ka ga wani ma yana jin gindi, bayi da ƙafafu. Duk lokacin da kake gani dishi-dishi, wani zaka ga ma idon a daɗe suke baya ji. Duk lokacin da ka ga wani yana zama bebe yana iya magana, zaka ga wani da hannu yake misali, shi kurma ne. Kazalika duk lokacin da ka ga wani a kan keke, zaka ga wani yana tafiya a ƙafa. Duk lokacin da ka ga wani a kan keke, zaka ga wani yana kan jaki, wani yana kan mashin, wani yana kan mota, wani yana kan jirgin sama. Kazalika motar ta ɗauko wani za a kai shi kushewa. Zamani, duniya. Ina so in sanar da kai cewa duniya budurwar wawa, kuma tana kasancewa budurwa ga yaro wanda bai santa ba. To yana da kyau yanda muka haɗu a cikin wannan guri ya kasance mu san duniyar, sai mu buga lakcan Malam Adamu Muhammad Jaja, malamina na kaina. Me za ka buga ɗan uwa? Sai ka buga lissafi, saboda akasinsa lissafi yakan jawo ka ɓata cikin lissafin. Lissafin da zai ƙi fitar maka da ansar lissafin da ka buga shi yake buge ka, ya ja maka asara. Ka yi ta a duniya.
Kuma ya kasance ka yi ta a lahira. To muna roƙon Allah Ta'ala ya buɗe ƙwaƙwalenmu, ya sa mu iya lissafawa, kuma ya ba mu iko amfani da abin da muka lissafa. Amma ɗayan biyu, saboda sharrin zamani kana iya lissafa sharri kuma kana iya lissafa alkhairi. To kowace zuciya ta lissafa alkhairi, saboda sharrin da zai biyo bayanta wallahi yana da matuƙar muni. Kuma tarihi bayi da ƙarya, sannan bayi da tausayi. Duk abin da ka shimfiɗa a doron ƙasa, in tarihi ya biyo ta kanka, wallahi sai ya faɗa ko bayan babu ranka. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, mu tafi cikin zamani mai iyo. Har yanzu akwai mutanen da ba su yarda da wannan zamanin da duniyar kuɗi ta shigo da shi ba. Har yanzu akwai waɗanda ba su yarda da wannan zamanin da tafiyan kuɗi ya taho da shi ba. Har yanzu akwai waɗanda ba su yarda da wannan zamanin da rayuwar kuɗi ya zo da shi ba, saboda suna kallon wancan kuɗin yana da rikici, so kazalika wannan ma mai rikici ne. Wallahi haka ne, gamba da leku ne. To amma don wancan yana da rikici sai ka ce wannan ma ba za ka shigo shi ba. Bahaushe ya ce wai faɗa da kurma gane salon faɗa. Saboda ka san dalili, nacinsa zai sa har ka samu juriya, saboda shi bai rabuwa ko an raba ku in kuka haɗu akan kwana kawai amarya ce. To me ya kamata ka yi? Kana faɗa da kuraman mutanen da ba ka jin ɗuriyarsu kuma ba ka ganin su. Su wa kake faɗa da su? Waɗanda suke so su shigo zamanin su tauye haƙƙin zamanin a gurinka bayan lissafinka ya buga maka cewa lokaci ya yi. To za ka yi faɗa da mai naci ne? Mm-mm. Duk lokacin da ka yi yunƙuri ka zama dolo, sai a ga kaman ana zaluntanka ko? To akwai ranar da na sama zai koma ƙasa, na ƙasan zai koma sama. Amma ka san salon, sai ka yi haƙuri. Saboda ita akuya dan fagen yawonta, ɗaurin talala ake mata, sai ta ga kaman kiwo take, sai ta ɗauki tsawo mai nisa sai ta gane a'a, an riga an tamke ta a ƙafa. To wane tanaji ka yi saboda ka kwance wannan ɗaurin na talala da Yahudu suka ma a kuɗi, ka kwance wannan ɗaurin na talala da Yahudu suka yi maka a ilimi, ka kwance wannan ɗaurin na talala da Yahudu suka yi maka a ƙwaƙwalwa? Amma ka san duk me zai fitar maka da wannan formulan? Malamina ya faɗa ma lissafi. To a cikin zamani sai ka gane cewa wai da da rayuwa take a baya, shin akwai kuɗin takarda ko babu? So ya aka yi aka samu kuɗin takarda? Zamani ne ya riske mu? To dama ya ake yi ake kashe kuɗi in kana da buƙatan wani abu? Sai tarihi ya baka labari ana yin shi ne a ka bani gishiri in baka manda. Sai Bature ya kira shi ya ce mai trade by barter. Yana nan a cikin business administration. When you trade with bartering in exchange of goods with goods, ka ba da gishiri a baka manda, ka ba da waken suya a baka acca, ka ba da doya a baka dankali. Kazalika za ka iya ba da zuma a baka rake. Duka me ake yi? Saboda a samu sauƙin mu'amala. A wannan lokacin babu tsada, ba cin hanci, babu rashawa. Abin da ka gani ne kake so, ba yaudara, ba wani cikin uku cikin kwabo, duka babu. Sai aka dinga matsowa. Sai aka samu kuɗi na silalla saboda zamani ya riski wani lokaci. A wancan lokacin da ake aiwatar da irin waɗannan mutanen, amma kar ka manta da karatun cewa mutanen duniya ba su da yawa. Da suka fara yawa sai aka fara buga kuɗin silalla. Wane kuɗi ake bugawa? Na ƙarfe? A'a. Trade by barter da ake yi, da aka matso gefen wuri, da wurin yi ƙaranci, sai aka ce to ya za a yi a buga kuɗin da za a mu'amalance shi a wancan duniyar? Sai suke narka gold. Sai mutanen duniya suka fara yawa, sai ya kasance gold ɗin ya zama scarce saboda zamani ya taho da population ɗin yana ninkawa. Sai aka ce to ya za a yi? Sai ake karɓan gold ɗin da yake hannun mutum 40, sai a ƙara narka shi a yi ma mutum 80 misali, saboda zamani. Ƙarshe aka zo aka fahimci cewa wannan gold ɗin ya yi ƙarancin da ba zai iya isan mutanen da suke duniya ba saboda ƙarancin tattalin arziki. Yana akwai shi a gidan sarakuna, amma masses of that environment, they like it simply because it's lazy. Mai zamani ya zo ya ƙara riskar da su. Sai aka samu wani hamshaƙin sarki a China. Sai ya faɗa har da ya overthrowing wannan sarkin. Sai ya ga cewa a'a, Kamar yadda 'yan siyasan mu suke yi yanzu, sai gwamna yayi aiki, in aka zaɓi wani gwamna in ya zo sai ya ƙi ƙarasa aikin, sai ya ce shi ma nashi zai yi sabo, kada a ce ya ci gaba da aikin wani. Sai ga silalla ne kuɗin, sai ya ce kai, silalla sun yi kaɗan, sai ya fara buga kuɗin takarda a 18 something, na manta dai actual time ɗin, sai ya canza kuɗi. Saboda mene? Zamani. Silan tahowan kuɗin takarda, silan tahowa rikicin da yake cikin kuɗi, silan tahowa rigimar da ta ƙunshe shi, silan tahowa da manipulation, yaudara da yake ciki, silan tahowa da zalunci da yake ciki. Kwatsam sai Yahudi ya karɓa, mai dogon ƙwaƙwalwa, sai ya ba mu kuɗi dogon zango. A ƙa'idan canza kuɗi, in zamani ya riski shekara 100, to ana juya akalan kuɗi zuwa wani abu. Saboda a wancan lokacin mutanen duniya mutum biliyan nawa ne? Yau mutanen duniya mutum biliyan 8 ne. Sai aka saƙa ma kuɗi dokoki. Sai ya kasance ba za ku buga shi ba sai gwamnatin duniya ta ba ku adadin kuɗin da za ku buga. Ku je buga kuɗin, ku kashe kuɗin buga kuɗin da ya fi kuɗin da kuka buga yawa, saboda Yahudu ya shiga da nashi. Ya ba mu bankuna kuɗin, duk da haka sai aka ce ana running kuɗin akan mene? Figure ne. In aka ce kuɗin za a yi running ɗin shi akan adadin gundarin kuɗin, ina kuɗin yake? Har yanzu mutanenmu ba su fahimci ba me duniya take tahowa da zamani. Bari in aje ka akan kuɗi. Bari in komar da kai wani gefe da maybe karatun zai iya maka sauƙin fahimta, amma lissafawa za ka yi saboda lissafi yana da daɗi. Amma duk lokacin da ka manta wani ɗigo a cikin lissafi, to za ka faɗi. To ba ma buƙatar faɗuwanka, muna buƙatar fahimtarka. Saboda a cikin 1000 ko a cikin 100, in aka samu biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko 10 da suka gane, wanda ya isar da saƙon ya ci riba. Dukkan ɗalibi yana son adalin malami, amma dukkan malami baya son jahilin ɗalibi. Ba sa zama inuwa ɗaya. Sai dai ya haƙuri da shi. Daman an turo shi ya koya ne. To abin da malamin zai yi, sai ya amfani da psychological idea na human behavior, psychological idea na understanding of somebody, psychological idea of reading human, sai ya isar ma da yaron saƙo daki-daki. Kuma yana son yaron ya amfana da ilimi, to sai ya haƙuri da ɗabi'un shi, duk da baya son shi. Saboda wata rana zai fahimta. Dalili, ba wanda aka haife shi da iyawa, kowa koya ya yi, sai dai ƙwaƙwalwar kuma ta kowa kyautan Allah ne. Kar ka ji cewa a ranka ka fi wani saboda ka tsinci kanka a cikin waɗanda suke mining. Kar ka ji cewa ka fi wani saboda Ubangiji Ta'ala ya yi maka sutura. Kar ka ji cewa ka fi wani saboda ba a buƙatan ka yi fariya, ɗan uwa. Amma ka sani ba a taɓa halittan mutum a duniya tun daga farko kan shi har ƙafan shi duka al'umma ka ce musu a'a faƙirai ne. Shi arziki kala biyu ne. Akwai wanda za ka ga Ubangiji Ta'ala ya ba shi arziki na kuɗi. Akwai wanda za ka ga shi kuma Allah ya azarta shi da arziki na kyawawan ɗabi'u. Shine good character. Wanda wannan abin da wancan bawan Allah yake da shi kuma ba za ka je kantin kwari ka siya ba. Babu wannan irin characters ɗin a Singa. Babu shi a dukkan kasuwanni ko da za ka tafi World Trade Center a America kuma duk girman kuɗinka. So wani malami na ne ya faɗa min, ya ce akwai abubuwan da ba a samun su duk inda za ka je. Na ce, "Malam, menene wannan?" Ya ce in ka lura cewa ba ka da kyakkyawan ɗabi'a, ba za ka iya siyan shi ba duk kuɗinka. In ka lura cewa ba ka da kyakkyawan mu'amala, ba za ka iya siyan shi ba duk kuɗinka. Haka in ya kasance Ubangiji Ta'ala bai baka arziki na haihuwa ba, duk duniya ba inda za ka je a siyan maka. Sai na ce, "Malam, sabon karatu." Ya ce, "Malam Abubakar, na lura kana da bincike, amma ka je ka natsu kai nazari akan maganan nan." Har na bar gurin malam kaina yana bugawa. Sai na gane ashe akwai wani arziki da Ubangiji Ta'ala yake ma talakawa wanda suna mantawa saboda burin kuɗi sai ya sa su bar ahalin tarbiyyarsu. Ta yaya za mu gyara? Ni da kai mu je mu yi nazari. Duk lokacin da Bature ya shigo ƙasanku yana so ya yaudare ku da wani abu da za ku sa kuɗinku ku neme shi ruwa a jallo. Zai yi amfani da zamani ne. Lokacin da aka kawo sigari a ƙasar Najeriya, Benson, Rothmans, ko menene sunansu ne? Ga su nan, Consulate, waye duk ga su nan. Kyauta ake raba su. Kyauta. Za a baka kwali ɗaya, Suka dinga haɗa shoes kyauta. Ka san target ɗinsu, ka san burinsu, ka san plan ɗinsu saboda Bayahude. A'a, ka fara koya sha da wasa, saboda addictedly duk ranar da ya kama jikinka, in baka sha ta ba kana da kuɗi. Sai a ce ta siyarwa ce, okay, nawa ne? To gashi a baka. A haka mutane suka saba, suka dinga siyan sigari. Yanzu kamfanin tobacco sun mallaki manyan kuɗi, sun rufe asaran da suka yi. Sun mallaki manyan kuɗi, sun rufe wani kyauta da suka yi. Saboda mene? Sai suka yi amfani da wannan topic ɗin da Malam Adamu Jaji na maganar lissafi, sai suka lissafa. Kai ne sai na zo sai na kalle ka, sai na ce ma 2 plus 2. A matsayinka na ɗalibi mai dogon nazarin lissafi, kada ka ce mun 4 ka wuce gurin. In ka ce mun 4 ka wuce gurin, cancel zan sama, saboda baka shirya koya ba. Kana so mu ci gaba da tafiya da kai, sai ka ce, to Malam Sadiq, ai 2 plus 2 equals to 0. Sai na ce times 2. Za ka ce mun 0 ko? Sai na ce to 2 times 2 ɗin. Sai ka rubuta min equals to 4. Wannan long range ɗin da ka ɗauka na lissafin zai kai ka inda ƙwaƙwalwarka za ta ƙara maka wani adadin tunani, saboda kar ka yadda zamanin ya gotar da kai. Da suka tashi shigowa cikin iyayenmu, suna amfani da takinsu na noma na gida, juji ne, kashin shanu ne, kashin awaki ne, kashin tantabaru ne, kashin kaji ne. Gonarsu tana kyau da yabanya, amma saboda a zo muku da wani abu sabo, sai aka kawo muku takin bature. Ba wai da suka kawo takin sun ce jama'a ku zo ku siya taki ba. Mm-mm. Sai suka yi amfani da zamani. Sai suka miƙa muku takin, suka ce a'a, mun kawo muku ne fi sabilillahi. Ku sa ne ku ga yadda amfanin gonanku za su yi. Lokacin da mutane suka sa, already takin yana da wani chemical a jikin shi that is genuine da zai ninka ma abin da kake samu, sai ka saki jiki. Sai aka ce a'a, gashi nan ana ba ku. Da zamani ya ci gaba da tafiya, ɗan uwa, yau nawa buhun taki yake? Lissafawa kake yi. Ka natsu sai ka gane ina aka dosa. An zo kan kuɗi, da Rogers ya ga yanayin yadda kuɗi yake, asalin kakannin shi suna kiransu blacksmith. Blacksmith is the first person da ya fara generating wani issues na cross border payment a duniya. A harkan fatauci, kana tafiya da gold ɗinka, azurfa ko diamond, akwai 'yan fashin daji. Sai ga abin yana yawa, sai ya kasance yana kafa wakilai. In ka zo nan tsibirin za ka shiga Kano, sai ka tsaya a Zaria, sai ka ba da gold ɗinka da azurfanka saboda za ka je fatauci, sai a baka wata takarda rabi. Akwai irin rabin a Kano. In ka je direct za ka tafi wajen wannan, sai ka ba shi takardan, sai ya ɗauko ya compare. In yi ramin daidai, sai ya ɗiba adadin abin da ka ba shi ya baka. Sai aka dinga forbidden ɓarayi saboda kana ɗiban tsugurin kuɗi ne. Haka ne, sai aka zo da zamanin bankuna. Sai kasance in za ka je Lagos sai ka sa kuɗinka a account, in ka je Lagos sai ka withdrawing. Sai kasance ka sa kuɗinka a account, in ka je America sai ka withdrawing. Cross border me payment saboda kai avoiding me risks. Risks wane iri? Road owners. Ka gane yadda zamanin yake tafiya? To da yanzu zamanin ya zo ya aje ka akan irin waɗannan tafiyan, sai ka kasa fahimta. Ba zan manta ba lokacin da aka yi creating phones a 1920 ko kun 18 something, 19 something ne. Sai abin ya zama ma mutane irin wasa. Sai ake tunanin shin akwai abin da zai yi, sai wani yake cewa a gaba za a dinga yawo da shi a hannu ne. Mutane sun ɗauka as a joke. Yanzu ya yake tsakaninka da waya? Wanda ya innovating ɗin internet a wannan lokacin dariya ake mishi saboda ya ce is a software that is going to simplify so many things. But typing, sending message, da sai dai kai fax, mailing, sai dai a ka sa a menene sunansu ne waɗanda ake ba su saƙon nan su kai ne post office. But yanzu me zamani ya zo ya riske ka. Sai dai ka ji me NEPA ya ƙwanƙwasa maka gida. NEPA ne ya zo yanke kuɗin wuta, sai ka fito ka bashi, sai ya haɗa ma ya tafi. Manual aspect of payment. Sai aka sa ma mita. In ya zo zai kalli mitan ne, sai ya rubuta adadin ɗan juyawan da ta yi, analog meter. Yanzu ya kake yi, ɗan uwa? Saboda zamani ya tadda kai cewa dole sai ka tafi ina, sai ka je ka siyo tokens da kanka, kamar za ka yi recharging wayanka, sai ka zo ka yi mene, sai ka yi uploading, sai ya karɓa, sai wutar gidanka ta dawo.
Sai ka je Nitel office, ka siyo kati unit, if you could remember, ka zo kai slotting ɗin shi just like an ATM machine, kai dialing, kai making phone calls. In ka tashi tafiya ka cire katin ka sa a aljihu. Yanzu me kake zuwa ka siyo? Za ka je ka siyo recharge card ne, sai kai uploading a wayanka, then you make phone calls. The world is taken to another dimension, and many people did not believe on such things. Why? Because we are making mistake. We remain to be an analog someone's, which is not going to be like that. Why? Because we need to wake up and follow the what? The zamani. Because the zamani is not going to wait for us. No. If you cannot beat them, try to join them. You get it? If you didn't get it, forget about it. That is how life used to be. And that is how life used to drive all the time. Ka yi ƙoƙari ka tafi cikin zamanin ne, sai a tafi da kai. Yanzu me ya faru? Me kake gani yake so ya faru? Zamanin ya taho? Tibin gidanku menene? Fari da mene da baƙi. Yau ya yake? Color TV. Tibin gidanku da sai dai ka ga ana juya shi kaman ana murɗa kan famfo, kat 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 kat, ana canza tasha, kat kat, a ƙara ƙara. Yanzu in a silent mode of way you use remote to control everything because we are in digital environment. So this digital environment, we are going to use virtual aspect of money because it's the future. So bana tunanin ya kamata yaranmu da suka yi joining, 'yan uwanmu da suka yi joining, Nigerians, most of Africans, we've been slave for more than 100 years. Haka aka dinga mulkanmu. Mahatma Gandhi ya ce ba wani abu da yake tafiyar da al'umma cikin tudun mun tsira illa kalma ɗaya tak, ko mu'amala ɗaya tak, ko yanayi ɗaya tak. Sai aka ce mishi menene wannan abin? Sai ya ce soyayya tana da ƙarfi. Soyayya tana da ƙarfi saboda ta fi biredi ƙosar da ɗan adam. Daga lokacin da ka fahimci ana son ka, za ka ji ka ga gurin zama. Daga lokacin da ka ci biredi ka ƙoshi, zuwa wani lokaci me zai faru da kai? Za ka ƙara jin yunwa. To in jama'ar duniya suna so mutane su zama suna da kyakkyawan mu'amala, ya ce sai sun gina su akan tafarki na so, sai sun gina su akan tafarki na amana, sai sun gina su akan tafarki ta gaskiya. To amma duka me zai tafiyar da wannan? Sai ka gane shugabanka masoyinka ne. Yau da shugabannin Najeriya masoyanmu ne, ba za mu tsinci kanmu a cikin wannan jarabawa da muke kai ba. Ka san dalili? Bari in ƙara komar da kai baya kaɗan. Ka fara kindergartens, primary schools, maybe nursery sections a shekara nawa? Maybe za a kai ka, ana kiran shi play class. A ce kana 2 years kana wasa, maybe daycare environment, ana ɗan koya maka haruffa na Turanci da wasu abubuwa relatively. Me ya faru da kai at that very moment? Da ka fara kaiwa 4 years, sai a ce nursery 1, nursery 2, nursery 3. Kana 5 years, then in 6 years you are in primary 1. So mu fara ɗauka daga primary 1 ma, mu minusin wannan yawan lokutan da ka cire a kindergarten class. Primary 6, JS1, JS2, JS2, JS3, SS3, 6 6 plus 6, 12. Approximately in ka tafi jami'a, maybe ka yi JAMB baka samu admission ba, 7 years. Maybe ka yi JAMB sai ka samu admission, sai kai spending approximately, a je a haɗa shi da yajin aiki da komai, another mene, 5 years. In ka haɗa zai baka 7 plus 5 zai baka 12. Haka ne, 12 good years. Ka zo ka gama, maybe ka tafi NYSC one year, kana 13 years. To sai a haɗa da shekarunka kuma. Maybe a ce ka gama jami'a kana 20 something years. Let's say 23 to 24. Ba kai making mistake ba, 21, shekaranka 21, komai ba mistake, ba wani failure exam, a shekara 21 ka gama jami'a. Ka je service a shekara 22. Still wanda ya shekara 20 a ƙasar nan yana karatu, kuma still duk ilimin da ya samu a cikin CV shi, in ya tashi rubutawa sai ya roƙi aiki: "Please sir, I need a job." Roƙon aiki za ka yi: "Please sir, I need a job." A wancan ƙarnin na zamani, zamanin yanzu kuwa za a gaya maka muna da offer ne, nawa ka siya? To mu ɗauki wannan rayuwar da iyayenka suka kashe kuɗi. A ce ka iya sana'an hannu, ka iya ɗinki. Shi yasa kada ka je makaranta ba ka da sana'a. My brother, you are going to lose life because the government ba su shigo zamanin ba. Kai da ka shigo zamanin sai suka zo suna faɗa da kai saboda sun ɗimauce. Mafarauci ne ya bugi kan maciji, kuma ba mu bane mafarautan, a'a, Yahudi ne Waɗanda suka ɗauka 'ya'ya 'yan uwa su suka bugi kansu da kokara, da suka dawo ƙasan sai suke saran tudu, suke saran dutse, suke saran ciyawa. Duk inda ka sani inda za ka samu daɗi sai ake saran gurin da haraji, saboda a ƙuntata ma talakawa su mai da kuɗin da suka ci bashi don a ƙara ba su wani kuɗin gobe saboda zamani. To ɓaɓatu ya kamata mu yi da muka fahimci haka, sai mu kyaji da dariya, sai mu koma gefe, sai mu natsu, sai mu kalle su. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai buga. Mun sani muna cikin ƙasan da ruwa zai buge mu, amma sai mu tsaya mu natsu, sai mu kalli menene way out. A lokacin ya kamata ƙwaƙwalenmu su fara lissafa mana abin da ya kamata mu yi saboda mu samu mafita. Ka san dalili? Mun shigo zamani. Zamanin da muka shigo za a yi amfani da wani kuɗi na cryptography, na cryptocurrency, wanda zai fitar da mu in an integration of life da zai kasance we have cross-border transaction da zai implementing ɗinmu, da zai simplifying an issue na rayuwa. A wannan lokacin za ka samu dama saboda zamanin ya riga ya riske ka. Kuma an baka misali da irin wannan kuɗin wanda ka tabbatar da haka ne. Ka cire a RENEC, ka ga Bitcoin, ka ga Ethereum, ka ga Solana, ka ga BNB, ka ga Tron, ka ga Mayweather, ka ga kaza, ka ga kaza, ka ga kaza. Duk da haka sai ka samu wani mai taurin kai sai ya ce ya rantse da Allah ba gaskiya ba ne. Kuma kai kana nan kana so ka fahimtar da shi. So sometimes you can change the people around you, but sometimes you cannot change them. You can change the people around you and you can't change them. How are you going to simplify to change the people around you? Why you can't change them? There are others people they need change. Those who are smart enough to listen, those who believe in education, those who understand the wheels of life, those who can follow the reality. Case ɗin kenan is very simple. Only for the wise one. Mutane da suka yi me suka fahimta saboda zamani. Yanzu let's look at Pi Network. Na ga wani quotation ɗin Mrs. Dorians take cewa, "Please, if you are a pioneer, congratulations. Don't use your Pi Network to be proud or to have pride with what you have. We beg pioneers to help the society and move the world to be a peace land." Muna so mutane pioneers ya kasance sun kalli duniya don kar ka ga cewa ka samu wani kuɗi. A'a, kuɗin da ka samu mai kyau ne, amma muna da yaƙini pioneers kar ku manta da mutanen da ba su da ƙarfi. Ku taimaka musu saboda mene? Ku sa duniya ta zama gidan zaman lafiya. Menene yasa duniya take cikin rikici? Kuɗi. Yan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka. Bari ku ji wasu abubuwa duk da lokaci ya harare ni akan voice ɗina mai taken zamani riga ne. Yi ƙoƙari ka sa naka. Congratulations to every Sidarians, Notcoiners, pioneers whatsoever da suka yi making life to be peaceful. Ka yi mining ka, congratulations. A taimaka ma waɗanda suke neman taimako. Kar ka ce ba za ka yi sadaka ba. Try to do it. Is the Pi Network accepted by Tesla? Is Pi Network accepted by Tesla and Amazon? Shin Pi Network an karɓe shi ne tsakanin Amazon da Tesla? Pi Network is now an official payment method approved by Tesla and Amazon. Pi Network ya kasance an sanar cewa shi official ne, za a karɓe shi a kamfanin Tesla da Amazon. Duk waɗannan zuƙa-zuƙan motocin da wayoyin nan suna nan suna jiran mutane. Sai dai an san za a sha zari. Saboda bakatsinan da yake da Pi ya ga Tesla zai ce a Jibiya, kawai zai je Jibiya ne, ko ya je Ƙanƙara, ko ya tashi in ya je Huntuwa, daga nan ba inda zai dinga kallo bari ya je Maska. To bakanan da yake da motar Tesla fa zai ce tun daga nan sai ya je mene, sai ya je Gabasawa, maybe daga nan ya yanka ya ƙara yankowa. Shi kuma bazazzagi iyakacin shi Turunku, saboda ya ji mota da bata amfani da mai kuma Pi ne ta bashi. Mutanen garinmu kuma fa ba za ku ji garin ba, amma na tabbatar da cewa dama guri uku ne mutanen Jigawa suke da nacin zuwa, da Gumel, da Dutse, sai Birniwa. To in ka tafi Maiduguri kuma fa, in ka zo Yobe, a shi ba kwa ji a bakina ba, amma akwai wani gari da na tabbatar da cewa in Pi Network ya zama mutanen garin za su shana. Mutanen Tankarkar. To ‘yan uwa, yana da kyau ku ƙara riƙewa saboda domin Allah zai ba mutane mamaki a duniya. The fact that two of the largest and most prominent companies in the world have now adopted cryptocurrency represent an important turning point in the industry.
Ranar 7 ga watan nan aka sanar. The fact that, gaskiyar cewa, two of the largest country, manyan kamfanoni guda biyu, prominent companies, waɗanda ya kasance sanannu ne, in the world, a cikin wannan duniya, have now adopted, sun kasance wanda suka yarda za su mu'amalanta, sun yarda za su kusanta Pi cryptocurrency, represent an important turning point, sai ya kasance ya kusanci wani muhimmin guri wanda za a matsa nan gaba kaɗan, in the industry, a cikin wannan ma'aikata. Number of Pi wallet, nambobin da aka Pi wallet ɗin da aka yi creating, aka tura musu saƙonsu na mene, na Pi Network ciki guda 5,321,408. Distributed Pi Network a cikin waɗannan wallet ɗin da aka yi ma migration sai kasance guda 3,534,709,222. Waɗanda suka kulle kuma fa sai ya kasance guda 2,408,703,429. Ba Pi is scarce. Pi is what? Scarce, my brother. Pi is scarce. Shi yasa nake gaya ma mutane sun riga sun san adadin abin da suka tura muku. Sorry, lokaci yana harara na, gashi maganan ta ɗauko tafiya, but bari in yi shi in summarization. Distributed application dApps development on Pi Network have potential seamless connections with traditional financial institutions such as banks, Visa, MasterCard when the Pi Network opens. Pi Network's white paper emphasized an external blockchain. Pi Network ya kasance sun yi dapping, ya kasance za su yi integrating da bankuna a lokacin da za a yi amfani da sauran katina wajen cire kuɗinka na Pi. Shi yasa za su yi integrating ɗin shi da sauran bankuna. Ta yaya? Ta inda za ka mu'amalance shi. In aka yi open mainnet, za su buɗe shi ya kasance ya samu mene? External connection, ba internal ba. Yanzu muna enclosed mainnet ne, so is internal. Duk inda Pi zai je cikin Pi wallet ne, but in ya kasance is an external, zai shiga wani guri, maybe zai tafi can ya shiga can, shine external. So what are these now? Pi Core team, sorry, great news, Pi Network billionaires wallet will be billions of wallet will be open through organization, business and agencies of the various countries. Ka sani cewa duk lokacin da Pi ya kwararo duniya, za a kasance mutanen da suke ciki, ko da baka yi mining Pi ba, za ka iya buɗe wallet na Pi in kai KYC. Daman tuntuni da wannan. Now that Core team has created a platform that allows banks to around the world to connect to the Pi Network while Pi Network they will open. Shine aka samu Core team za su yi creating wani platform da zai kasance duka bankuna sun taru a cikin wannan, an yi integrating an innovational software system da za a yi connecting, ya kasance duka bankuna sun taru a gurin, ta inda za ka iya zuwa in kana son kuɗin ƙasanka ka cire, saboda ka fita daga cikin shirin rikici na mene, na kuɗi. Pi Nexus Autonomous Banking Network. The repository contains a code and resources of Pi Nexus Autonomous Banking Network. The network is to build industry Raspberry Pi servers, allows the creation of decentralized autonomous banking system. Kar ka ji an ce wai za ka je banki ka yi tunanin cewa ai za a gane ka, a za a gane ko za a gane ɗan gaya, ko za a gane Malam Adamu Jaja, ko za a gane irin su Auwal Usha, ko za a gane irin su Uncle B ko Prof Jayad, ko za a gane irin su Talba, ko za a gane, a'a, ba za a gane ba, because sai aka kira wannan software ɗin autonomous saboda is a decentralized part of life. Brother, get ready. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta tasarrufi da shi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.